Suna ɗaɗɗaga masa hannu kamar da kuke gani, suna musu wato bankwana da sallama a halin yanzu a wannan lokaci, wanda kuma jirgin ya soma tafiya zai tafi. Kamar yadda kuke gani, suna ta ɗaɗɗaga masa hannu. Jirgi yana tafiya, su kuma suna jirgi ya riga ya tafi, zai je ya juyo domin ya miƙe, kamar yadda kuke ganin tafiyar shi kenan a wannan lokaci.
Zai je ya zagayo, ikon Allah, idan ya zagayo domin ɗagawa da wayannan ɗalibai. Ma'aikata na gidan rediyo, ga ƙanina na biyar, Jabir ɗan Abba, su ma duka.
I no dey put tissue for me now.
To, kamar yadda kuke gani, wannan jirgi kenan ke tafiya a halin yanzu, zai je ya shawo roundabout, wato rawul kenan, daga bisani kuma sai ya miƙe sai ya tafi. To, kamar yadda kuke gani, jirgin ya riga ya yi kwana, kowane lokaci jirgin nan zai miƙe. Kuma wannan rana ce mai matuƙar farin ciki da ba za a taɓa mantawa da shi ba, kamar yadda kuma wasu daga cikin ɗaliban da muka zanta da su suke bayyana cewa su babu abin wanda suke bayyana cewa wannan tarihi na wannan rana a gare su abu ne da ba za su taɓa mantawa da shi ba, domin kuwa ba su taɓa tunanin cewa akwai rana da ta zo irin wannan da za su tashi har su tafi wasu ƙasashe domin ƙaro karatu ba. Kuma a hirar da muka yi da su dai, da muka zanta da su, waɗannan yara, wato ɗalibai da za su tafi, sun bayyana cewa tun daga lokacin da aka tantance su, kai har a jiya da aka musu bikin cewa su ne ɗalibai da za su fara tashi, ba su yadda sun tabbatar da cewa za su tashi ba har sai yau da suka tsinci kansu a cikin jirgi, suka shiga suka zauna, nan ne suka fara tabbatar da cewa za su tashi kuma za su tafi zuwa wato ƙasashen duniya domin su ƙaro karatu. Wanda kuma yanzu haka, kamar yadda kuke hangowa, jirgi ya riga ya shirya tsaf, a yanzu zai tashi, jirgi zai miƙe domin ya tafi da waɗannan ɗalibai da suke ciki. Kamar yadda kuke gano, jirgin kenan ya fara wato gudu inda zai miƙe ya miƙa kuma yadda kuke gani wannan ɗalibai ga su can sun tafi, sun tashi a wannan lokaci, sai kuma jiran saukar su a ƙasar Indiya kenan. Za a iya cewa shi kenan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, wannan jirgi ya tashi, yayin da su kuma kansu Sadiq, wato gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da wato sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kwamishinoni su ma suka juya suka tafi tun bayan da wannan jirgi.
Masu sauraro, fatan kun ji daɗin yadda muka kawo muku tashin waɗannan ɗalibai su kimanin 150 da suka tashi a wannan rana zuwa ƙasar Indiya da gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin kawo musu a cikin ɗalibai 1001, wanda su ma sauran za su tashi nan da 'yan kwanaki kaɗan. Suna na.